Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido, kashi na 27. Mun tsaya daidai inda. Lokaci ɗaya na ji zuciyata ta yi wani irin dum dum ta buga, jin wata tambayar da ta zo mani a bazata. Wani irin raunanar kallo na jefa mata, wanda ya sa ta jinjina mini kanta ta ce, "Ƙwarai, na san komai, kada hakan ya ɗaga miki hankali, domin kuwa har sun zo nan yanzu ba su jima da tafiya ba, da shi da 'yan uwansa wurin neman aurenki." Amma kuma shi ne kika amince? I mana. To amma me yasa? Amma idan kika aurar da ni, wane ne zai ci gaba da kulawa da ke? Allah shine wanda zai ci gaba da kulawa da ni da dukkan al'amurana. Shi ne wanda ya halicce ni kuma shi ne wanda ya fi sanin abin da ya fi dacewa da ni. Kwantowa na yi jikinta, ina mai girgiza kaina na ce, "Ni dai Ammi ya isa Binafa. Akwai abubuwa da yawa da nake hangowa da hasashe, saboda haka aurenki da Ashiru shine kwanciyar hankalina. Duk mutumin da ya taimake ki a rayuwa a lokacin da kike cikin tsananin buƙata, muddin ya zo neman wani abu a gare ki, in har abin bai zama cutarwa ba, to ya kamata ki taimaka masa. Sannan idan kika ga wani abu yana ƙoƙarin cutar da rayuwar shi, shi ma tabbas inda ƙarfi ya ƙare wurin ganin kin ba shi kariya. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu za ki yi farin ciki da wannan auren." To shi ya yi. Tashi na yi na shige ɗaki na fata kan katifa. Na sake fashewa da wani irin kuka. Na shiga cikin tsananin ruɗani da tashin hankali. Kafin in baro gidan Hajiya sai da su Munira suka sake bani maganganu akan Imran, har da cewa idan na aure shi Anty Labiba za ta yi matuƙar farin ciki, kuma shi ne tukwicin da zan bata na amsar soyayyar ƙaninta akan duk irin alherin da ta yi min. Sannan yanzu gashi Ammi ta maimaita min, to kenan idan har hakan ne ya tabbata dukkansu suna neman sadaukarwa ta, to ta yaya? Gashi wai har yaya Ashiru da iyayensa sun zo nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka shiga al'amarina. Ina cikin tsananin duhu da ruɗani. Allah ka haskaka mini ka cire ni daga cikin wannan ruɗanin. Tunda suka zo ƙofar gidan Dadi ba su tarar da Uncle Ismail ba, kamar yadda mai gidan ya faɗa masa cewa baya nan. Da magiya da komi suka samu ya kira masa shi ya ce yana kasuwa amma yana hanyar zuwa. Sun kusan shafe awa 2 a ƙofar gida suna jiransa sannan ya dawo. Ga mamakin Ammi sai gashi ya yi musu iso har cikin gidan nasa ya ce su shigo. Bayan sun shiga sun gaisa, Ammi ta yi masa bayani, sannan daga baya shi ma baban su Jafarin ya ɗora da nashi bayanin dalla-dalla. Jinjina kai Uncle Ismail ya yi sannan ya ce, "To na ji duk bayaninki, sai dai ba ni da wata magana da ta wuce in kira miki shi a wayan nan a gaban ku ku ji yanda za a yi." Waya ya ɗauko ya kira Dadi, bayan sun gaisa yi masa bayani tun yarkin kamar yadda suka amsa. Bayan ya kammala daga can ɓangaren Daɗi ya ce, "Wai yanzu Mulaifa ce har ta yi tunanin aurar da Binafa, wato ma bata tashi neman izini na ba sai yanzu da ta gama hore mata kunne ta gama yawonta wanda take na banza, sannan ta zo ta tunkaro ni ta ce ni ne ubanta. In ban da lalaci Binafa ga baki ɗaya ƙwaya nawa ce." Cikin wasu irin zafafan hawaye ta ɗaga murya ta ce, "Ka ji tsoron Allah Alhaji Mudansir. Yarinyar nan ta isa aure kuma ina so in aurar da ita. Don Allah ina roƙonka ka yi min alfarma, ko da ita ce ta ƙarshe a rayuwata. Kada ka keta mini a wannan, ka tsaya min in aurar da ita." To na ji, sai ki jira idan na yi shawara sai ki kirawo ni daga baya, idan na ji zan iya amincewa to, idan kuma ba zan iya ba shi kenan dole ki ƙyale min yarinyata muddin dai ina da iko da ita. Daga ita har maman Fakiha da kuma baba babu wanda ya sake cewa komai har suka tattara suka koma gida. Dadi kuwa tun da suka kira shi ya ji cewa gaba ɗaya ma babu abin da yake muradi idan ba gida ba. Hakan ya sa ya tattara ya koma gida. Yana shigowa ko hutawa bai yi ba, ya zayyana wa Momi buƙatar Ammi da ta zo mishi da ita. Wata irin zabura ta yi ta miƙe tsaye ta ce, "Wacce ma shawara ka tsaya nema Alhaji?" Da haka ta janyo wayarta a zafafe ta kira Ismail, yana ɗaga ta ce, "Ismail, wace maganar banza ce wannan nake ji a yanzu? Ba kai ne ka faɗa min cewa wani lalataccen mashirici ne mara aikin yi ke neman Binafa ba?
Daga can ɓangaren Ismail ya jinjina kansa tamkar yana gabanta ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni dai yaron da na sha ganinta da shi gaskiya ba kowa ba ne. To ya aka yi Alhaji ya zo min da wani zancen banza na cewa wai wani ne ɗan kasuwa yake son ta daga Kano? To ni ma dai ban san yadda wannan abin yake ba. To amma ke miye naki a cikin rayuwarsu wai? Kina can kina rayuwarki, su ma suna nan suna tasu, meye ruwanki da kowa wa zai aure ta?" Wata irin ratsananniyar tsawa ce ta doka masa, wacce ta yi kama da dirar aradu. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ina ruwanka Ismail, wane ne kai da har za ka tsare ni kana tambaya ta? Ka kiyaye ni sannan ka tsaya matsayinka. Ana nan ana gyara gidanka ko kuwa?" Jinjina kansa ya ce, "I, ana nan ana yi. Allah ya baki haƙuri." Ƙit ta kashe kiran sannan ta waigo ga Daddy ta ce, "Wani lokaci Alhaji Mudassir sai in ga kamar baka da tunani da sanin ya kamata. Idan har ka bari Hajiya Muraifa ta aurar da Nifa ga wanda suke so, to tabbas ta nuna cewa baka da wani amfani kenan. Sannan duk wani abin asha ya taso to ba za a kira sunan uwarta ba, kai ne za a kira. Amma kuma idan kai ne ka zaɓo mata miji ka aura mata, hakan shine zai nuna mata cewa kai uba ne kuma wanda yake da iko da ita. Tunda har ta so ta aurar da ita, to ka aura ta ga direban Humaida Ilyasu. Dama na ji yana zancen ƙara mata ta biyu rana, sai ka aura masa ita. Ka ga dai ka san shi kuma ka san wane ne shi kuma ka san inda yake zaune." Miƙewa ya yana jinjina kansa da murmushi a fuskar ya ce, "Tabbas kin kawo shawarar ƙwarai, hakan kuwa za a yi yauwa. Kaga idan har ka yi haka, har abada za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawarka kuma za ka san cewa ka ƙare mata mutuncinta da kuma tsayawa a matsayin uba a gare ta. Ana kammala auren 'yan biyu da sati ɗaya, tunda muna can gida sai a yi nata a huta kawai. A kai ta can ƙauye su idan ta gama cin amarci ya dawo da ita bakin aiki." Washe gari tun ƙarfe 6 ina waje ina haɗa abin kari. Na ji ana ta dukan ƙofar gidanmu tamkar za a ɓalla ta. Cike da wani sabon tsoro da mamaki na zo ina tambayar waye. Uncle Ismail ne. Ina jin haka na yi saurin zare sakata ina mai ci mashi ina kwana. Cikin gidan ya shigo kai tsaye, bayan ya amsa ya tsaya a tsakar gida ya ce min in shiga in kira mishi Ammi. Kafin ma na gaida saka ƙafata a ɗaki sai ga ta ta fito hankali a tashi ta ce, "Ismail, lafiya kuwa?" "Lafiya lau, ina kwana?" A daddare ta amsa gaisuwar tasa domin ba ƙaramin shayar da ita ruwan mamaki ya yi ba na gaishe ta da ya yi. Wayar shi ya ciro a aljihu ya kira mata Daddy ya miƙa mata yana faɗin, "Alhaji Mudassir ne ke son magana da ke." Tana jinjina kanta a kunne tana jingina ta a kunne, ko sallama bai yi ba ya ce, "Mulaifa, ina fatan kina jina. Maganar wannan yaron da Minefa wallahi tallahi ban amince ba, ban yarda ba. Haka kawai ki je ki samo yaron from nowhere ki ce wai in aura masa 'yar ta, ko hauka ake? Duk abin da zai je ya dawo wata rana dole da ni za ku yi kuka. Saboda haka ban amince ba. Kuma ma in faɗa miki zancen gaskiya, na yi mata miji, Ilyasu ne wanda zan aura mata domin shi na san shi, na san asalin shi kuma zai riƙe ta amana. Saboda haka ki shirya, nan da wasu satuttuka za a yi, ban ce ko gishiri ki kawo min ba. Ni ne nan ubanta, ni zan yi mata komai." Yana yanke wayar ta faɗi a ƙasa dirshan tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗuwa na yi jikinta ina wani irin ƙirƙirarren murmushin ƙarfin hali. Dan kawai in samu ta kwantar da hankalinta na ce, "Haba Ammi, dan Allah ki kwantar da hankalinki, wannan ba komi ba ne. Ki ɗauka yana daga cikin ƙaddarar da Allah ya rubuta min. Shin ba ke ce ranar kika faɗa mini cewa Allah ne gaba da dukkan al'amari ba? Shi ne wanda ya halicce ki, sannan komi naki yana hannunsa. To ni ma haka shi ne wanda ya tsara min komi na rayuwata, tun daga haihuwata da abin da zai faru da ni a cikin duniyata har izuwa mutuwata. Saboda haka ki daina ɗaga hankalinki akan wannan. Ki ɗauka ba Daddy ne ya zaɓa nan haka ba, Allah ne." Rungume ta yi gam jikinta.
Rungume ni ta yi gam jiki tana mai fashewa da wani irin kuka tana girgiza kai tana faɗin, "Na yarda da maganar ki Binafa, amma dai abin ya yi min wani iri a zuciyata. A ce wai Binafa ke ce za ki auri direba, direban ma Iliyasu, lallai duniya aka ce juyi juyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da wannan rayuwar da ka zaɓa mana. Ya Allahu ka sa hakan ya zamto alheri a gare ni." Cikin nuna tausayawa a gare mu, Uncle Ismail ya ciro kuɗi masu yawa daga aljihunsa, abin da bai taɓa yi ba, ya ajiye a gefen Ammi yana mai bata kalamomin haƙuri sannan ya juya ya wuce. Lafiya ƙalau na ƙarasa duk wasu aikace-aikace na, na shirya Bahrain ya wuce, sannan ni ma na shirya na zo inda take zaune a ɗaki na same ta. Ina mai zaunawa a gefenta na kamo hannunta na ce, "Ammi, ki yi min alƙawari ba za ki shiga damuwa ba akan wannan maganar." Girgiza kanta ta yi a hankali tana mai share hawayenta ta kalle ni ta ce, "Binafa, hakan ba zai faru ba. Idan na ce maki ba zan damu ba gaskiya na yi miki ƙarya." Ina murmushi na ce, "Na sani Ammi, dole akwai damuwa, amma kuma kada ki yi ta kai ta ƙololuwa da har za ta kai ga taɓa miki lafiyarki. Ki yi sallah, ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta idan har kika ji ƙunci mai yawa." Bayan na fito gidan Maman Fakiha na shiga na faɗa mata cewa don Allah ta duba min Ammi domin na bar ta ba ta jin daɗi. Daga nan na fito na wuce. Na share kusan kwanaki 5 ba tare da na sanya Yaya Imran a ido ba. Yaya Ashiru ma tun da suka dawo suka ji irin amsar da Daddy ya ba su ban sake sanin wani hali yake ciki ba kuma. A ranar da Hajiya ta iso daga tafiya da daddare bayan Imran ya dawo masallaci, ya tarar da Hajiya a falo tana zaune, ya gaishe ta ya ja sannan ya ja baki ya yi shiru. Kallon shi Hajiya ta yi ta ce, "Imran, lafiya kuwa?" Ɗan ƙarasa muskutowa ya zuwa gabanta kaɗan yana kallon ta a natse ya ce, "Hajiya, Binafa nake so. Da gaske nake so nake in aure ta." Cikin tsananin mamaki Hajiya ta kalle shi ta ce, "Imran, ka san kuwa me kake faɗa? Binafa ce kake so?" Hankali kwance ya kalle ta ya ce, "Ƙwarai Hajiya, son ta nake, kuma na san cewa dan na ce ina son ta tana mai aiki ban aikata wani zunubi ba. Sannan ke kanki yarinyar da kin san ta tsawon lokaci kin ga irin tarbiyyarta." Jinjina kai ta yi sannan ta ce, "Ka sanar wa Labiba ne?" Girgiza kanta ya ce, "A'a." "To ka fara neman so ga ita Binafa sannan ka shawo kan matarka. Daga nan sai ka sanar wa ita Labiba. Idan har matarka ta amince ita ma yarinyar ta amince to na san ba za ka samu matsala ba. Allah ya taimaka ya zaɓa mana mafi alkhairi." "Amin amin Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara tsawon rai da lafiya mai amfani." Daga haka ya miƙe ya fice cike da farin ciki yana mai hamdala ga Ubangiji domin har ƙarsa ta cimma ruwa. Anty Aisha ce zaune ita da su 'yan biyu. Yau kwananta 4 da isowa ƙasar wurin hidimar auren ƙannenta da ke ƙaratowa a yanzu. Tun misalin ƙarfe 9 na dare suke abu ɗaya da Hassana akan ita fa har yanzu tana kan bakarta domin wallahi ba za ta auri Amir ba. Kuka take ba ƙaƙƙautawa yayin da Anty Aisha ke ta aikin lallashi da cewa ya kamata fa ki sassauta kanki hakan Husi. Ki duba tun kafin in zo ƙasar nan ake ta wannan badagala kuma Daddy kuma Momi ko sau ɗaya bata taɓa nuna alamun tausayawa a gare ki ba ballantana ma ki yi tunanin za ta iya canza ra'ayinta akan wannan maganar. Ki tausaya wa kanki haka nan don Allah. Ki yi haƙuri ki karɓi wannan auren na Ammi. Wallahi tallahi na fi so in mutu da in aure shi, kuma tunda har hangen dukiya ya sa sun yi biris da neman farin ciki na, ni ma gwanda in mutu in ɗanɗana masu sai su je su ci dukiyar in gani. Da sauri Hassana ta girgiza kanta idanunta cike da hawaye ta ce, "Don Allah Hassana, ki daina zancen mutuwar nan don Allah na roƙe ki. Wallahi hankalina tashi yake idan kika mutu kika bar ni to ni in rayu da wa kenan?" Miƙewa ta yi cike da hargagi tana wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, "To ku nema min mafita mana idan har ba kwa son in mutu kuma kun tabbata ni ɗin 'yar uwarku ce ku ci 'yar uwarku ce ku sa baki a bani Samran ɗina da nake so. Idan kuwa ba haka ba wallahi tallahi sai na kashe kaina." Jinjina kai Anty Aisha ta yi tana mai share hawayenta ta ce, Mafita muna nan Muna ta kai kukanmu a wurin Allah, insha Allahu shi ne zai yi mana mafita. Ke ma ki yi haƙuri, ki yi ta gaya wa Allah, insha Allahu za ki samu abin da kike so idan kika yi haƙuri. Idan ma kuma ba ki samu Salman ɗin ba, ki yi haƙuri Hassana, mai yiwuwa ƙila ba shi ne alheri a gare ki ba. A tare suka rungumi Anty Aisha suna kuka gwanin ban tausayi, yayin da Anty Aisha ta yi ta ba su kalamai masu sanyaya zuciya. Daga wannan rana shikenan ta saki jikinta ta dawo yin abubuwa yadda take tare da ɗora dogaranta da yardarta ga Allah da kuma Anty Aisha. Haka suka ci gaba da tafiya ana ta mashahurin shirye-shirye na musamman. Yau suna zaune a falo suna lissafin abubuwa. Husaina ta kalli Momi ta ce, "Momi, yau fa saura kwana 8 cuf mu tafi. Gashi har yanzu ni ban ga jikinmu ya yi irin canzawar nan ba da ake zuzutawa wurin gyaran jiki da shi. Ki duba irin kuɗin da ake ta kashewa." Jinjina kai Momi ta yi ta ce, "Ni ma fa na lura da hakan. Tashi ki kira mini Hassana ta haɗa mu da wannan matar da ta ce mu juya zuwa gare ta mu gani kafin nan da kwana 8 ɗin." Nan suka ci gaba da tattaunawa da Anty Aisha tsawon lokaci, sai ga Husaina ta dawo a ruɗe ta ce, "Momi, Hassana fa ba ta nan, sannan kalla ki ga takardar da ta ajiye mana a kan gado." Wani irin fiske takardar Momi ta yi da ƙarfi ta fara karantawa kamar haka: "Momi, Daddy, Anty Aisha 'yar uwata, ya Hafiz da ma duk wani wanda yake da haƙƙi a kaina. Ina mai neman gafarar ku, na tafi wurin da zan samu farin ciki tunda har ba ku damu da damuwata ba. Ku dukiya kuke so, ni kuma farin ciki nake nema. Saboda haka ni na nema kaina mafita. Kuma kada ku ce za ku wahalar da kanku wurin nema na, domin har abada ba za ku same ni ba. Na bar ku lafiya. Hassana Mudansir Wazir." Wani irin gigitaccen ihu Momi ta buga lokaci ɗaya tare da zubewa ƙasa sumammiya. Cike da tashin hankali su Anty Aisha suka kwashe ta sai asibiti. Ina kicin ina haɗa Hajiya kwaɗon zogale na ji muryar Yaya Imran a bayana, a hankali ya ce, "Lady B." Waigowa na yi muka haɗa ido da shi, cikin sauri na sauke nawa idon a ƙasa a daddare na ce, "Ina wuni?" "Are you sure cewa wuni ne yanzu, Lady B?" Ya ƙarashe maganar yana mai duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sannan ya sake kallo na ya ce, "11 a.m. ce fa yanzu. Ina kwana?" Murmushi ya yi min har ina jiyo sautinsa duk da cewa ban kalle sa ba ya ce, "Za mu iya fita waje mu yi magana?" Jinjina kaina na yi ba tare da sanin wace waje yake nufi ba. Ban gama digesting maganar tasa ba da kyau ba sai ga shi ya ƙaraso kicin ɗin ya zura hannunsa ya ɗebo kaɗan ya kai bakin shi ya tattauna a hankali ya haɗiye sannan ya ce, "It is taste well. It tastes good. I will wait outside." Ɗauka na yi bayan ya fice na kai wa Hajiya, zuciyata cike da fargaba. Ina gudun kada ta ji ya zo inda nake ta yi min faɗa. Bayan na ajiye mata na tashi na koma na ci gaba da aikina. Kawai sai na share shi. Ina nan ina aiki sai ga Haulat ta shigo tana faɗin, "Don Allah wai me yasa kike haka Binafa? Yaya Imran ya ce mini ya zo neman ki." Ajiyar zuciya na sauke sannan na kalle ta na ce, "Wai don Allah Haulatu, sau nawa zan faɗa muku cewa an yi mini miji a gida? And so? Tunda har ba a ɗaura ba ai ba za ki hana shi gwada sa'arsa ba." Hannu na ta janyo ta kai ni wani kyakkyawan lambu da yake zaune a ciki wanda ban taɓa sani da shi a gidan ba. Wuri ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Jikin wani fulawa na ɗan jingina kaɗan tare da kama ganye ina murzawa a hankali. "A tsaye kike so mu yi maganar? To ba damuwa." Daga haka ya miƙe tsaye ya matso inda nake wanda har ina iya shaƙo daddaɗan ƙamshinsa. A hankali na ji bugun zuciyata ya fara sauyawa wanda har sai da na ja baya kaɗan ina mai ɗago idanuna na kalle sa. Kwalin waya ya miƙo min yana faɗin, "Ga wayarki da na fasa, ina fatan za ki yafe min." Girgiza kaina na ce, "A'a, ka bar shi. Ki karɓa mana, rashin karɓar wayar nan zai sa na ji babu daɗi a raina." Jin hakan ya sa na amsa kawai, amma ba da ina nufin amfani da ita ba. "Yaushe kike so na zo gida wurin maganar mu, yau, gobe, jibi?" Shiru na yi ina mai jin tambayarsa mai kama da tatsuniya, domin babu abu guda ɗaya da zai samu daga gare ni. Lady B, lokuta da dama a rayuwa, Shiru yakan zama amsar da ba a buƙatar ƙarin bayani a cikinta. Insha Allahu ranar Juma'a mai zuwa za a je nema min aurenki. Ina son ki sosai. Na yi alƙawarin kare ki da dukkan ƙarfina. Na yi miki alƙawarin farin ciki iya yadda zan iya. Cike da wani iri a raina na girgiza masa kaina tare da motsa leɓɓana tamkar ana min dole na ce, "Kada ka bari hakan ya girmama a ranka, domin an riga an zaɓa mini mijin da za a aura min nan da wasu kwanaki." Cikin rashin ɗaukar zancen nawa da muhimmanci ya sa shi murmusawa. Yana mai jinjina kansa a hankali ya lumshe idanunsa ya buɗe su a kaina ya ce, "Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da hakan Lady B. Kuma insha Allahu da ni za a yi shi matuƙar ba ke ce kika ce a'a ba." Juyawa na yi na bar wurin na wuce kai tsaye ɗakinmu na jefa ledar waya a kan katifa. Na koma na ci gaba da abin da nake. Tudun Wada, Zamfara State, Gusau. Lokaci, look Ziza, ni fa ko kaɗan bana nufin ƙuntatawa a gare ki. Cikin gunjin kuka ta katse shi da faɗin, "Ba ka nufin ƙuntatawa a gare ni, amma kake neman auren housemate Imran? Wannan wani irin ƙasƙanci ne da rashin daraja. Yanzu bai kai baka ji kunyar haka ba? Me na yi maka? Auren namu kwata-kwata kwana nawa ne? Ni za ka wulaƙanta? A gaba na fa ka buɗe bakinka ka ce wai ka samu matar aure. Alhalin an ce maka ko mutuwa tana kunyar idon mahaifi, amma haka ka nuna bani da wata daraja ko wata ƙima a kenan." To masu saurare, ku yi haƙuri in dasa aya a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Sai an jima.